إنه هو الغفور الرحيم. Yau 25 ga watan shidda, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Saƙonmu na yau ƙarashin na jiya ne, wato fi aisar ibadati wa azkaha, mafi sauƙin ibadoji kuma mafi albarka da haɓaka da kyau a ibadodi. To wannan ba wani abu ne ba ambaton Allah, zikiri. Ga dai ƙarashin abin da ke ciki. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Allah kuwa shi ne rayayye wanda babu wani abin bautatawa na gaske sai shi. Mu bautata masa muna masu keɓe bautan nan gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaskiya sai shi, kuma shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Inda abun cewa sammai bakwai da halittun da ke ciki amma ban da Allah, da ƙasai bakwai da abun da ke ciki, wudi'at fi kiffa, za a sa su a sashi ɗaya, ɓangare ɗaya, wala ilaha illallah fi kiffa, sakamakon la ilaha illallah a ɓangare guda, larajjahat bihinna la ilaha illallah. Kalmar la ilaha illallah za ta fisge su, ta janyo su. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama jakada ne na Allah. Wanda duk yi salati gare shi, salati ko da ɗaya ne, ko kuma za a ce duk wanda ya salati ga Annabi salati ɗaya, sallallahu alaihi biha ashara, Allah zai ninka masa salatin nan nasa guda ɗaya 10. Ya kuma gashi Juma'a, duk da an baro rabi, sama da rabi ya wuce. Idan ka yi, ladan ka na nan jibge, in kuma baka yi ba, wurin da lokacin yana nan zero. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da kuma sauran annabawa da manzannin Allah. Muna roƙonka Allah ka daɗa yarda da sahabban annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan salati da yabon Allah, ko kuma yabon Allah da salati, ‘yan uwa a musulunci, hani'an lillazina la tazalu shafahum tataharraku bi dhikrillah. Madalla, kaman ka ce muna murna, muna taya murna mutanen da suka hau wata martaba. Ita ce wannan martaba wanda leɓɓansu ba su gushewa da ambaton Allah fi hali khalwatihim, suna su kaɗansu. Mutum yana cikin ɗakinsa, falonsa, ko inda Allah ya ƙaddaro masa kwana, yana ta ambaton Allah, yana ta ambaton Allah. Aw fi hali ijtima'ihim ma'an nasi, ko lokacin da yake haɗe da mutane. Idan aka ce ambaton Allah na haɗe da mutane, ba fa za a yi shi da sauti ɗaya ba, murya ɗaya, sunan Allah a kama guda ɗaya a dinga maimaitawa. Ana maganan karatu zai shigo ciki, karantar da Ƙur'ani zai shigo ciki, wa'azi zai shigo ciki, abubuwa da yawa za su shigo ciki. To dai nan a taƙaice muna murnan mu ga bayin Allah da suka hau wannan martaba. Kada mutum ya kaɗaita da ya koma shi kaɗai buɗe waya.
Yi ta kallon duniya da fitsarar duniya, wannan kan bi isa lahu. Kama waɗanda ɗan suka kaɗe ta ba su komai, leɓensu bai yin shiru, ambaton Allah, ambaton Allah, ambaton Allah, ko suna cikin mutane. Na biyu, muna murna, muna yin albishi, taya murna lillazina ya'aqiduna anamilahum bitasbihi, masu ƙulla yatsunsu ga yin tasbihi. Shin za ka yi ɗaiɗai ne? Subhanallah, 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 an samu biyar. Sannan tasbihin ana yin sa da hudurul qalbi, ba tasbih subhanallah, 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 subhanallah. Hadha shabihun bil istihza'i aw shabihun bil jununi. Nan ina za ka sa shi hauka hauka ko izgilanci wa Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ko mutum ka ce masa sanuwa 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 sanuwa, sai kai ɗari. Wannan bai dace ga masu hankali ba. Za ka yi tasbihin nan bi huduril qalb. Subhanallah. Ka kulla da hannu yin ainihin wannan subhanallahi, ko a'a yatsan guda ɗaya za ka yi har guda uku a kowanne ɗaya. Kaga in kai uku sau biyar, 15 sun nuna. To da haka har in ka kai can 30 sun nuna, sai ka ƙaro guda uku kawai, subhanallah, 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 kaga 33 sun nuna. To dai duk inda kai in kuma carbin ma kai yo, la tulamu bi kathiri, ba za a zarge ka da yawa ba, amma dai so samu ne gaban nan naka taimaka wannan amfani. Saboda haka nan ainihin suna kulla yatsunsu don yin wannan tasbihi. Yaqiduna anamilahum bit tasbihi wat tahmidi wat takbiri wat tahlili fi hali iqamatihim, inda suke zaune, aw safarihim. Wannan abu ne za ka yi a zaune, za ka yi a tafi, za ka yi a zaune, za ka yi a duk halin da ka samu kanka. Inna ulil albab, masu hankali, humul ladina yadhkuruna yani Allah qiyaman wa qu'udan wa ala janubihim. Masu ambaton Allah zaune, masu ambaton Allah a tsaye, kai masu ambaton Allah daga kwance, yadda ya samu. Wal mu'minuna haqqan, mu'minan gaskiya, humul ladina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, sune wanda in an ambaci Allah hankalinsu kan dugunzuma. Wallazina amanu humul ladina tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Masu imani su ne waɗanda zukatansu kan samu nutsuwa idan aka kira Allah. Wa farqun, bambanci ya tabbata, bambancin wa'annan wa baina man idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubuhum, wanda in an kira Allah shi kadai sai su samu takurwa. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, in an ambaci wanda ba Allah ba, idza hum yastabshiru. Wannan ko hira ake ana kawo maganar addini, to za ka ga wasu sun shiga wani hali, kawai sai dai a ce to yanzu nan hirar za ta fashe. Idan aka ɗauko hirar siyasa, sai ga an ɗauki dogon lokaci. Au bi ibara ukhra, da zara aka ce maka an kama karatu, ana karatu, za ga minti 30 yayi yawa, sai ga mutum ya karya zai bacci. Da labarin duniya ake, wane ya saci kuɗi, wane shi bai ɗiba ba sauko ne, sai ka ga mutum ya share awa 2 cur bai gingidi ba. Inna fi dhalika la ibra li ulil albab. Ajal ya ibadallah, innal musallina, a keɓe masu sallah, aktharun nasi dhikran lillah, Kusan sun fi dukkan mutane ambaton Allah. Wa tilawatal Qur'an, da karanta Qur'ani. Wastighfaran, da neman Allah gafara. Sallah cike take da wannan. In dai ana neman masu ambaton Allah, ambaton Allah, to malam sallah ta ɗauki dukkan wa'annan. Karatun Qur'ani, neman Allah ga kaifa la wa fi salati dhikrun. A sallah akwai ambaton Allah, a sallah akwai du'a'i, a sallah akwai tasbihi, a sallah akwai la ilaha illallah, a sallah akwai kabbar bari, a sallah akwai maganan godiya. Bal laqad samma Allah salata, ai Allah ya kira sallah ma zikran, kama fi qawlihi ta'ala, ɗaya daga cikin tafsirin wannan ayan, ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-sala, idan an kira mutane zuwa sallah min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillah. Almutabadar ku zo zuwa sallah. Yanzu an kira sallah, ina mu'minai? Kila an kira sallah na yayin da kira sallah sahu bai fi biyar ba, an ƙara biyu bayan abin nan. Ina bayin Allah? Ina kuka bar wannan aya? Sura ce wannan sukutum sunanta. Ba ku sani ba. Juma'a. Juma'a yau kuma ita ce Juma'a. Idan ka duba za ka kaman babu jama'a. Amma nan da a yi sallah za ka ga mutane har waje, har sama. Kuma ba yau ne kaɗai ba, a'a kullum haka ne. Ina imaninku? In aka kira sallah to duk abun da ake aikatawa ya haramta. Balle yanzu gashi mun samu sallan kala-kala. A yanzu wasu sun gama. To ya za a yi? Tun da aka kira sallar nan, in dai kana son kanka lafiya to ka nemi wuri ka zauna. Dole ka rabu da wannan kasuwanci har sai wajen 3 lokacin an gama salloli. In ku ba haka ba, to ba kana nan kada ka tsinci kanka abin da aka yi wa Yahudawa. Sun kasance ainihin da aka hana musu kaza sai suka jinkirtar da shi. An ce kada su yi suran asabat ko aiki gaba ɗaya. Suka dinga ganin kifi na zuwa, suka tafi suka sa tarkon kifi. Kifi ya kama, ya kama, tarko ya kama, ya kama, ran Lahadi suka zo suka kwashe. Wurin kwasan sai ga kowane dattijo ya zama biri, mace ta zama biranya, saurayi ya zama ‘yan birori, ko na riƙe da gora ya nufo gida. Fiskarsa fiskar wani ce, amma yau gashi ya tankwara yana tafiyan biri. Wane yaya? Sai da kyau ka hmm hmm hmm. Alhaji barka da zuwa, sai ya ce hmm hmm. Wannan maska ku dubo Igasatul Lahfan, za a sake yinsa. Za a sake yinsa a ƙarshen zamani a cikin al'umman Annabi Muhammadu. Kada ka sake sai kana zaune a rumfa, kana shirin biyu ta yi, ko kuna da wani masallacin da ana kai ƙarfe 3 ku rugo da gudu kafin ka taso ka zama kinkime min guggubi. Tabbas annabi ya ce za a sake. Magana annabi gaskiya ne, kaman abun ya auku. Saboda ka jama'a ko dai ku gyara ko kuma ku bari ku ci gaba da tafiya abun ku. A daina wace fa man sha afal yawmi man sha afal yakfur. Ba sai mun yi wani union na kulle rumfuna ba. An muna ganin sauran ibadodi doka aka samu su, duk wanda ya buɗe shago a waccan ranar za a yi masa tara kaza, ko za a yi punishment ɗinsa da irin wani nau'in ladabi.
Wanda su suka san kayansu. Amma mu Allah ya riga ya gaya mana, tun da mu addini ne, rana na zuwa. Ranar tashin alkiyama ko kuma tun daga wannan duniya. In dai an ce kai musulmi ne, amanta billah, na'am. Idan nudiya lis-salati fasara ila dhikrillah. Wa amma al-munafiquna fahum adhafun nas. Wancan masu sallah, amma munafikai su suka fi kowa rauni. Wa aqalluhum lillahi dhikra. A ga mutumin da zai sulalo kamar daga zuwa ina da alama daga cikin alamomin nifaka. Ba dole sai kai sallah masallacin nan ba, je wani masallacin kai sallah. Shikenan na nan su zo don almuhimmu abin da ake magana huɗuba. Huɗuba ita ce juma'a. In babu huɗuba, juma'a ba ta da bambanci da sauran salloli guda biyar. Saboda haka nan munafukai su suka fi rauni, su ne suke zuwa sallah dibaran da baya daga baya. Kullum cika sallah sallah a sahun farko, illa man rahimahullah. Shine Allah ce wala yazkuruna Allah illa qalila. In ma sallah za a yi, ba za a ɗan ambaci Allah na kirki ba, sai ɗan kaɗan, sham sham. Da wata mata ta ke ce, to ai malam, hatta masallacin gari yanzu an koma shaf shaf. Masallaci kaza ce a tsaya nan ya ishe mu. Da wuri-wuri dandanan a haɗa a haɗa. Wanda bai saba ba yanzu kila ya zo masallacin da minti 30 ya yawa sai ya fara duba agogo. Tukuna ma ina agogo? Ko kalla ina yake? Sai ka waiwaya. Babu. Daga wannan an sanar da kai. Idan za ka shigo masallacin, fafarriq qalbaka an kulli ma siwa Allah. Bautan Allah ka zo. Har da dama za ka ga masu mota sukan ce, Alhaji, barin biyo ka waje masallaci. Ce a masallaci na ba za ka iya zuwa ba. Sharaɗi in za ka bi ni masallaci, kakka dame ni. Don in ta ɗauro sai na yi sallar la'asar. Ina son in yi sallah, in koma gefe in yi nafila, in ambaci Allah yadda Allah ya kaddara min. Wani lokacin kai sallar la'asar, in mutane suka watsa, in ɗauko mota ta in dawo. Wani lokacin tsaya wurin yin sallah. Saboda haka sallah take ainihin a samu nutsuwa, a samu kaza. Li'annahum su munafukai idza qamu ila salati qamu kusala, suka tsaya da nau'in lalaci. Ibadallah, kam huwa azimun inda Allah, lamarin na da girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, an yatazakkara al-mar'u azamat Allah, mutum ya tsaya ya tuna girman Allah. Sai dai na jin Malam Adam sai ka je wajen nan. Kowa wanda zai shigo ya kashe waya, kuma an zo ɗakin Allah ba babba, kowa a gaban Allah yake. Labudda ya sallama ya bi Allah. Wa yadhkura ala'ahu, ya tuna ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala wa ni'amahu. Fa yakhsha qalbuhu li dhikrillah. Zuciyarsa ta karyo ga ambaton Allah. Wa tafidu aynahu bid-dumu. Idonsa ya zubar da hawaye. Haythu la yarahu illa Allah. Da za ka bi ɗaya bayan ɗaya, kila wani na wata bai yi kuka don Allah ba. Wata. Zuciya ta bushe, ba imani.
Ɗakin Allah bai canza masa tunani. Wata mako mutum zai yi bai kuka domin Allah ba. Haithu la yarahu illa Allah. Wa ahadu sab'ati alladhina yudhilluhum Allah fi dhillihi. Ɗayan mutanen bakwai ɗin nan da Allah kan musu inuwa a inuwarsa, yawma la dhilla illa dhillu. Ran da ba wata inuwa sai tashi. Shine rajulun. Anan akwai mace a ciki. Rajulun wa mar'atun. Zakara Allah khaliyan, ya ambaci Allah yana shi kadai, daga kai sai Allah. Daga ke sai Allah. Fa fadat aina. In an duba sai kaga ka yi sati kamar yadda na faɗi mako. Mutum a cikin sallolin da yake bai yi kuka ba. Haka zai yi sallan nan ƙiyau miyau. Malam. Zuciya ta bushe a shadda min alhajari. Wa rabbuna fi muhkam at-tanzil yaqul wadhkur rabbaka fi nafsik. Ka ambaci mahaliccinka tabaraka wa ta'ala a ranka tadarru'an wa khifa, da kankantar da kai cikin firgici da tsoro, wa dunar jahari, ba tare da ka ɗaga murya ka yi hayaniya ka yi kwarmato ba. Idan aka zo ɗakin Allah gaba ɗaya, tun daga gate mutum zai karyo ya san cewar nan wurin fa ɗaki ne na mai sama da ƙasa. Min alƙauli bil guduwi wal asal wala takun min al ghafilin. Kada ka kasance daga cikin rafkanannu. Rafkanannu. Wa kam huwa azimun, ai da dama abun na da girma. Kazalika an yadhkura al-mar'u bi dhikrillah. Ainihin mutuna ya tuna ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, tasbihi, ya tuna tasbihi, fa yadhkurullah fi hal ijtima'in nas. Ya ambaci Allah a cikin halayyar mutane, li yudhakkirahum billah. Wa kafa ula'ika fakhran. Ya isa masu ambaton Allah fariya, anna Allah yadhkuruhum. Amma Allah bai ambaton, bai tuna masu hira. Allah bai tuna masu hira, bai ambaton masu hira a can kwalinsa. Ainihin Allah zai ambace su, yadhkuruhum fi mala'in khairin min mala'ihi. Jama'a cikin jama'an da sun fi jama'ansa, alladhina dhakaru Allah indahu. Wa'ada ghairu wa'adun ghairu makzub. Ma'ana wannan alƙawali ne, Allah ya yi alƙawalin waɗanda duk suka tsaya a jama'a suka ambaci Allah ko ya ambaci Allah, Allah zai ambace shi cikin jama'an da tafi jama'arsa, cikin mala'iku. Ga bayina can suna karanta littafi a tsakaninsu, suna karantar da junansu, ku kalle su, ku zama shaida na yi musu gafara. Kaga misali a ce ma mutum ya zo masallaci samu wuri zauna a waje, a koma a kafa hira a nan, a kafa hira a nan, tsakanin magariba da isha ne, tsakanin wane ne. Duk mutumin da zunubi suka yi masa yawa, to za ka ji yana ƙyanƙyamin shiga ɗakin Allah. Shiga ɗakin Allah na jefa shi cikin matsatsi, banda ma a ce yanzu nan ya fara bacci. Saboda kana haka, wa man zakarani fi mala'in, in ji Allah, zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Zan ambace shi cikin jama'an da tafi suka fi wa'incan. Fazkuruni azkurkum. Haka Allah ya ce. Na'am.
Kamar yadda ake samun wani za ka ga wani cikin sallah sai ya tuna wani abu da ya faru a baya, misali ko mahaifinsa ko wani ɗan uwansa ko matarsa, cikin sallah sai ya fashe da kuka. Ya matsayin kukansa yake a
Wannan kaga ai kuka ya zo a wurinsa, tunda tuna mahaifa ai tunawa na tausayi ne. In ma ya tuna yadda suke jin ƙayinsa yanzu babu. Wa in ma ya tuna inda mataccen tashi da ta mutu ta shiga cikin matsatsi. Wa in ma ya tuna dai wata wahala da ta samu ya fashe da kuka. Ai kaga wannan nau'in tuna Allah ne. Nau'i ne na tuna Allah, ba tuna ainihin yayi asarar mata ta mutu ba ne ba. Ba tuna mahaifansa da suna nan komai ya abu ainihin abin nan ba. Ya tuna irin alaƙa zaman da suke da juna, ko kuma da ina kyautata musu ina kaza, yau gashi ba mahaifansa, ladan da yake samu la'alla ya shiga kafin ya tuna cewa duk da haka ya zama ana iya tura musu ladan. Wanda je ya same su. Ambaton tuna Allah ne, wa in ma tuna wani sababi na Allah, ai ambaton Allah zalla tunanin ba zai zama mutum ba, sai dai alaka in ma rahama wa in ma jin kai wa in ma kaza wa in ma kaza, ta nan ɗayan hanyoyi kan sarko su shigo. Kaga wannan ana sa ran zai shigo cikin wanda suka ambaci Allah suna so kaɗai, kuma ya tuna iyayensa halin da suka shiga ciki, da Allah yanzu suna kabari, ko me Allah ya yi musu, ko me Allah ya yi musu, nan ma ya sake fashewa da kuka. Muna fata Allah zai sa shi cikin wayancin. Daga cikin mafi girman al'amura hina yushahidul mar'u, lokacin da mutum ya kallo ainihin khalqan aziman, ya duba wani halitta mai girma, kusan ka yi magana akan gaba. Kila mutum ya kalli giwa, ka kalli tambalelen kafar nan nata, ko ya kalli daurina, ya ga irin kafar nan nata, ka kalli wuyan, ka gan shi a dunkule wuyan kaɗai ya fi kaurinka. Ka kalli kaza bakin nan, ka kalli ɗan hannun nan, ka kalli wane ne nan, ka kalli kafafuwan nan, kinkima kitika kitika za a ce ne. Ka ce Allah da iko yake. Ila hawaye zubo ma. Ai Allah ka tuna, ba giwa kai wa kuka ba. Wannan na cewa na ga cikin Ihya Sunna, na gwan ɗan Pakistan ne ko ɗan Indiya, malami ne daga cikin malamai, yana cewa ya shaida tauhid awamu sun san Allah, kuma sani na ilimi, saboda da dama mutum ne Allah ba shi gemu, gemunsa ya sauka ƙasa, sai ya ninka shi ya ɗora gaban alfadararsa. Yace in jahilai suka gaisha gari su ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ga wani bawan Allah da wani gemu, kai Allah da iko yake. Aka ga ba gemu yake wa ba. Wance ce tabbas awamu mutanen gari suna da ilimin tauhidi, musamman dai tauhidin rububiyya. To wannan duk abun da ya mayar da kai ga Allah, ai ya zama ya koma ga Allah gaba ɗaya. To saboda kana yi ga halitta ajiban fil kauni fa yadhkuruhu, ya tuna Allah dalika ainihin biman khalaqal, wannan halitta sai ya tuna masa biman khalaqal azima, wanda ya halitta wannan babban, wa man sana'a al'ajiba, da wanda ya sana'anta abubuwan ban mamaki. Wa min ajabin, yana daga cikin abun mamaki, an naj'ala, ko mu ɗauke shi abun ban haushi. Ajabu dama zai iya ɗaukan mamaki, zai iya ɗaukan ban haushi. Daga cikin abubuwa masu bayar da haushi, an na ajiba, mu dinga mamakin ahyanan min at-ta'irati fil jawi sama. Ka kalli jirgi, wannan abun fa wani ɗaki ne mai girma, inda yake ɗan tsuddan ba tsudi yake ba, shirgege ne. Kusan ya kusa masallacin nan in rage, musamman na ɗaukan kayan nan, gashi shimfiɗe a ƙasa. Allah mai iko an sa masa ki ko an danna ki ɗin, ya yi rugugi, ya yi rugugi, ya fita da gudu, ya ɗaga sama. Sai mutum ya dinga mamaki. Jirgin sarƙe-sarƙe ga yadda aka sarƙa, amma ba zai taɓa tunanin wanda ya halicci sama ba. Jama'a, da jirgi da sama wanne fi ba da mamaki? Sama.
Amma in ya ga jirgi sai ka ji na ce Banu Isra'ila. Shin ma wa ya ce maka Banu Isra'ila suka yi shi? Shin duk wani jirgi da aka yi Banu Isra'ila ne? Mu'uzamin Banu Isra'ila dolaye ne, abinda Bani Isra'ila ta shahara kansa sharri. In ka ce ne lokacin masu fasaha, lokacin su Annabi Sulaimanu da lokacin su Annabi Isa, Annabi Sulaimanu dai musamman Dawudu, su ne ‘yan ƙere-ƙere. Amma yanzu jirage, motoci fasaha ce ta duniya gaba ɗaya. Tattaruwa tattaro masu fasahan duniya aka tara wuri guda ɗaya suke fitar da wani abubuwa. Kusan kowace ƙabila tana da kusan irin gudunmuwanta da ta bayar akan haka. Amma ba ka kallon jirgi ka ruɗe, kalli mahalicin wanda ya halitta jirgin. In kangon ne wancan baka gan shi ba, amma kana kallon sama ai. Ha hiya amamaka. Man khalaqa sabasa wa nansa azamata man khalaqa samaa wa amsaka samawati. Ya halitta dai wannan saman da muke gani. Sauran bakwai tabbas suna nan, ya riƙe su. Bai gairi amadin taraura. Babu wata fila da aka ɗora su a kai. Haka suke. Wal arda da ƙasa an tazula, an ma'ana da Allah zai sake su, law amsaka samawati wal an tazula. Wa nan sa azamata man khalaqa samawati wa amsaka samawati din, ya riƙe saman katta guce. Saman da ƙasan a hannun Allah suke. Da in suka fita daga inda suke ba san inda za a nemo su ba. Wa hal min qadirin ala imsakihima law zalata. Saman nan da ƙasan nan da za su sutale su baje, akwai wanda isa ya kamo su? Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta iya kamo su, ta dawo da su. Kalla bal huwa Allahul azizul hakim. Ya akhal iman, wa idza athqalatka al khataya, idan zunubai suka yi maka yawa, wa talabbasta bil ma'asi, kada malmalu da sabon Allah, wa ahsasta bizambi, wa alayka bizikri. Ci gaba da ambaton Allah. Ambaton Allah na narkar da zunuban nan. Ya zan zunubai ta sa ko zunubai sun sa haɗakin Allah ba ka iya shiga. Ka karanta adda waddawa, zai nuna maka duk mai sabon Allah za ka ga ida gaba da Allah. Ba wai zai ce bai yarda da Allah ne ba, ba zai ce baya son Allah ne ba, a'a, duk inda ake maganan Allah za ka ga bai son zunubai ne, sabon Allah ne yawa. Mutum kan ƙosa da ibada, amma bai ƙosawa da kallo. Kallon ƙwallo, kallon dirama, kallon kaza, suna da lokacinsu na musamman. Saboda haka nan wannan zunubi zai zama kaffara lil khataya. Ya zo cikin Sahihu Adabul Mufrad na Bukhari cewar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya gutsuro reshe, fa nafadahu, ya kakkaɓe reshen, bai kaɓe ba. Ya sake kakkaɓe shi, reshen nan bai kaɓe ba. Ya sake kakkaɓe shi na uku, ganyen jiki ya zube. Saboda shi Annabi na koyarwa ne a sarari. Saboda haka nan falam yantafi, thumma nafadahu ukhra, sannan ya kakkabu. Qala inna subhanallah walhamdulillah, subhanallahi alhamdulillah wala ilaha illallah tanfudul khataya, suna kakkaɓe kurakurai, kama tanfudu shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya ke kakkaɓe ganyenta. To don haka mutum zai samu sauƙi. Wa sami'tum bi hadithil bitaqa, ai kun ji hadisin bitaqa.
Wa ma fihi, ma'ana wani kati ne na la ilaha illallah. Min azamati zikiri, na girman ambaton Allah, girman la ilaha illallah. Wa adalu rabbil alamin, da adalcin ubangijin talukai. Tirmidhi da Nisa'i da Hakim sun ruwaito wannan hadisi. Yusahu bi rajulin min ummati, za a kira mutum daga cikin al'umma nan ala ru'usil khala'iq yawm al-qiyamah, fayunsharu lahu 99 sijillan. Za a buɗa masa fayil, ba buɗa masa a rubuta ba, a'a, za a buɗe gashi an zo da shi a warware shi, fayil ɗaya bayan ɗaya, 99. A cikin fayil ɗin nan ayyukansa ne. Kullu sijilli, duk kowanne fayil, fiha maddul basar, iya kallonka, wato aƙalla ya kai tsawon mil 1. Thumma yuqalu lahu kenan, atunkiru hadha shay? Cikin abin da aka rubuta ɗin nan akwai wanda kake kyama? Ma'ana akwai wani rubutu da aka zalunce ka aka rubuta maka baya cikin ayyukanka? Azalamaka katabati alhafizu, masu yin rubutu sun cuce ka? Mala'iku da suke ƙirga laifukanka, shin sun cuce ka? Fa yaqulu la ya rabbi. Fa yuqalu, a ce maka, afalaka udhran aw hasana? Kana da uzuri ko kana da wani alheri? Fa yahabu rajul, mutumin nan ji tsoron magana a gaban Allah. Fa yaqulu la. Fa yuqalu bala, aje tabbas kana da. Inna laka indana hasana, kana da aikin alheri a wurinmu. Wa innahu la zulma alayka al-yawm, adalci ne, babu zalunci a gare ka a yau. Fa yakhruju lahu bitaqa, a hiddo masa da wani kati. Abun da ke cikin katin: ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa yaqulu ya rabbi, ma hadhihi albitaqa? Wannan kati me zai yi? Ma hadhihi sijillat 99? Fa yuqalu innaka la tuzlamu, ba za a cutar da kai ba a yau. Fatudau sijillat, aje wajen au a sa fa'ilolin nan a ɓangare, wal bitaqa fi kifatin, fatashat sijillatu, wannan ɓangare ya janye wa'annan katu, wannan fa'iloli. Wa thaqulatil bitaqa. Nan abin da ake duba a nan falala, saboda ne ba zikiri ba, ambaton shaida kalman shahada la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa fal a'malu la tatafadalu bi suwariha. Ayyuka ba su fifitan juna da suransu. Allah bai duba yawan ayyukan, bai duba ainihin kyan ayyukan. Abin da yake dubawa zuciyar da ta yi ayyukan. Zuciya yake kallo, yake yin hukunci. Wa innama tatafadalu bi tafaduli ma fil qulubi. Fatakunu suratul amalaini, suran ayyuka guda biyu kan kasance wahida, wa bainahuma min at-tafaduli, tsakanin su akwai fifiko, kama bainas sama'i wal ard. Wannan an ɗauko kalman daga Fathul Majid zuwa ƙarshe. A gurguje dai, ala fastahdiru azamatallah, wurin ambaton Allah ku kawo girman Allah wanda laisa kamithlihi shay. Yana ji abunda duk kake faɗi, yana ganin yadda jikinka ya kasance, yana sane da inda kake, yana da ikon hukunta ka a koyaushe. Hina tazkurunahu wa ahyu qulubakum, kuraya zukatanku bi dhikrihi, Wa iyyakum, na gargaɗinku, wa taranimil azkari albid'iyya, da waƙe-waƙen zikirori ainihin na bid'a. A dinga la ilaha illa ko la ilaha illa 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 illa, ko a zauna ana rishi ana Allah Allah, sauti na tafiya iri ɗaya. Ku ji tsoron Allah, ba murya ba ne ba lamarin. Ko kawo girman Allah a cikin ambaton Allah. Duna wa'ayin, ba tare da mutum ma ya san ko menene yake faɗi ba. Liman yuqalu wala ta'assaru bil azkari kama yaf'aluhu, babu ta'assuri, babu kiran Allah. Da zaka kira Allah tasbihi kafin kai goma idon ka ya tara waye. Kana subhanallah subhanallah, kai ƙarshen kafin ka je goma ka fashe da kuka. Kana Allahu akbar Allahu akbar, zai wahala ka kai goma ba kai kuka ba, amma ba Allah zuciya. Saboda kanan wannan zikiri ba zai ma tasirin kawai ba. Ko du'a'i, Allah bai karɓan du'a'i daga zukatar kadannu. Dole in ka zo gaban Allah ka shirya, ka san a gaban wa kake kuma wa kake kira. Kana gaban mahaliccin sama da ƙasa ne. Allah kai mana muwafaqa. الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أخ الإسلام، عود نفسك على ذكر الله ذكرا كثيرا، وذكر به من حولك، فالذكرى تنفع المؤمنين. وإياك أن تكون في عداد الموتى وأنت بعد على قيد الحياة. فالفرق بين من يذكر الله ومن لا يذكر الله كالفرق بين الحي والميت. والناصحون يقولون لك: عد إلى حديث الأذكار وتأمل فضلها وحفظ وعمل بما تيسر لك منها، واستجد الطمأنينة والسعادة والحفظ والأون في الدنيا. وستجد الجزاء الأكبر يوم تلقى الله. ولا تكن حصيلتك من الموعظة مجرد سماعها. وما أعظم البيوت حين تعمر بذكر الله، بل وما أعظم الأماكن العامة والمؤسسات حين يعلو بها ذكر الله. كم نحتاج للتذكير بقيمة الذكر في وسائل الإعلام ومناهج التعليم وفي المحاضرات والندوات وفي الخطب والمناسبات في البر والبحر وفي جو السماء. بل هناك من يرى أن ثواب الذكر يصل الموتى. تلك ذكرى، والذكرى تنفع المؤمنين. ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. A taƙaice ci gaba ne, tun da ci gaban ma har guda biyu ga huɗubar da ta gabata. Bayan godiya ga Allah da yabon Annabi Muhammadu manzon Allah, Da roƙa masa daɗin girma da daraja. Ya ɗan uwa a musulunci, ‘yar uwa, awwid nafsaka, magana ta gaskiya guda ɗaya. Kafin mutum je inda zai je, ka saba wa kanka ambaton Allah. Ka rabu da yawan ka kaɗaita da kalle-kalle. Ka tuna zikiri, ka tashi da zikiri, ka kwanta da zikiri. Bayi da zikiri, fitowa daga bayi da zikiri. Cin abinci da ambaton Allah, ƙoshi da ambaton Allah. Sai ka ce kila a rayuwarka baka taɓa ganin an zo cin abinci an ƙare da koke-koke ba. Sai dai a cin abinci a gama da dariye-dariye. Bi isa ta'am idza kana kadhalika. Kullun dariya, shin dariyar nan ina za ta kai mu ne? Wai dariya har wurin bautan Allah da dariya. Ba su yi haka ba. Ba a halicce mu saboda dariya ba. Ka je ka nemo tarihi ma in za ka nemo, annabi bai taɓa dariya da aka gama ƙwallatonsa ba. Bai taɓa ba. In ka ji an ce annabi ya yi dariya, murmushi ya yi. In yi babbar dariya, akwai wani haƙori nan na gaban fiƙa, in aka ga haƙorin za su yi wa annabi ya yi dariya har fiƙarsa ta fito ne. Amma ba dariya da muka saba ka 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 shi ne dariya ba. Kuma abun baƙin ciki har a masallatai. Jama'a, yau muna da ɗaurin aure daban-daban, ya kamata mu nuna wa Allah muna ɗa'a ga Allah, ba hayaniya, ba dariye-dariye. Mutane sun zo daban-daban daga inda suka zo, a zo a ga addini. Ba maganan dariye-dariye. Mai waya ka kashe, ka kashe. Ibada aka zo yi sai lokacin da aka sake ka. Ka sabawa da kanka ambaton Allah. Ambaton Allah nan ba kaɗan ba, da yawa. Wa zakkir bihi man haulaka, ka tunatar da wa'anda suke gefenka. Ya ba ga Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, idan ya ɗora gwamna daga cikin gwamnoni, farkon dokar da yake bashi, to ka tsare sallah, ka tsarar da mutane sallah. Kai ka tsare ta, kuma wanda suke ƙarƙashin ka, ka tsarar da su sallah. Idan ka aikata wannan, to duk aikin mu za ka iya yi. Amma baka girmama Allah ba, ba wani aiki da za ka yi mana. Saboda haka nan fa zakkir, ainihin fa inna dhikra ko fa dhikra tanfa'ul mu'minin. Wa iyyaka an takuna fi idadil mauta. Kada ka kasance cikin matattu tun kafin ka mutu. Wa anta ba'du ala qaidil hayat. Tunda bambancin matacce da mai rai, kai mai rai za ka ambaci Allah, wancan ko bai ambaton Allah. Akwai mahadisai, akwai kuma ma maganganun malamai da dama. Wani aka gan shi a bawan Allah da ya masa, ake ce masa, wani am yaya ka samu lahira? Yace Allah ya sauka, yau mu nan lahira muna gidan nadama, ku kuma kuna cikin gafala. Na fila raka'a biyu da za ka yi a duniya, mu ya fi mana duniya da abin da ke cikinta, kuma ba dama mu same ta. Kuma ga na ku kuna tsaye, kuna zaune, sai surutu, sai dariya. Ila mata hadha dhahi wa anta badu ala khairil haya. Bambanci tsakanin wanda ke ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah, ai kal farqi bainal hayyi wal mayyit, kaman bambanci ne tsakanin raye da matacce. Wan nasihuna, masu nasiha kullum suna nasiha. Wannan ambaton Allah ba sabon abu ne ba. Yaquluna laka a'ud ila hadith al-azkar, ka ɗauko littafin azkar ga su Hisnul Muslim, su wane ne, su wane ne, ga sunan la tu'addu wa la tusa. Wa ta'ammal fadlaha, ka tsaya ka yi la'akarin falalanta. In ma ba za ka ba iya ka samu malamai kusa da kai, wani yi maka bayanin da ya dace, Allah ya sa kuma kai sa a wanda ya san abin da yake yi, ba wanda zai zo yi maka ba, shi ma yana buƙatar bayani. Wa hafaz, ka tsare, wa amal, kai aiki bima tayassara laka, tunda abun da yawa minha. Wa satajidu tumanina, ina tabbatar maka in ka koma kana azkaru zaka samu nutsuwa. Wasa'ada, zaka samu rabauta, wal hifza, Wal auna, za ka samu taimako akan rayuwarka, za ka samu taimako akan aikinka, za ka samu taimako akan mu'amalolinka. Allah zai maka taimako, yadda in maka taimako a lahira kuma zai taimake ka a lahira ma za ka samu taimakonsa. Amma da ambaton Allah. Fasatajidul jaza al-akbar, za ka samu babban sakayya yawma talqallah. Wala takun hasilatuka, kada ya zama rabanka a wannan hudubar ko rabanka a karatun da kai minal mau'izati wa'azin nan ne mujarradu sama'iha. Kai, gaskiya an yi magana, kai, ambaton Allah na shi dace. Wannan baka da ladan komai a ciki. Ba ka ji ba, ka riƙe, ka yi kaza, ba ka da komai a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka nan sai ka yi aiki da shi tukun. Wa ma a azamal buyuta, ya girman ɗakuna, masallatai ne, hina tu'maru bi dhikrillah, wanda ake raya shi da ambaton Allah. Ambaton Allah na ce muku ba sai lafazi ba, ya zama ɗakin Allah a kullum bai rabuwa da masu karatu. Inda ana zama ana raya ɗakin Allah, yaushe za a samu hawan ɓarawa zai kwance fanka? Ya nuna an ƙaurace masallaci. Har a baka labari akwai masallacin da suka zo za su kwance fanka, suka rasa abin da za su sa su hau su kwanto fanka, sai aka jera ƙur'anai suka hau kai. Ga fanka babu, amma ga ƙur'anai a kai, kan ƙur'ani aka taka aka kwanto fanka. To wannan anguwan da aka ce ana hawa kan ƙur'ani a kwanto fanka, in an ce Allah ya dulmiyar da wannan anguwa, ai ba mamaki. Sannan kuma mutanen da za su yi watsi da ɗakunan Allah har ta kai a yi dinga yin irin wayan abubuwa, ai ba mamaki mu sadu da bala'o'i. Kana son ka fita nan da nan kana jin tsoro. Ƴaƴanku su suke jin yawan lokaci ai muku doka ta ɓaci. Wannan ya sare wannan, wancan ya ba wannan, wannan meye, wannan ya lalata. Ana cewa wai har akwai inda suke cewa ai ƙauyanci ne ke ce kawo waya, ka sare hannun ne ka ɗauki waya. To kana tafiya da waya kana tinkawa kawai sai dai ka ga hannunka a ƙasa sun ɗauke waya. To kaga wannan mai mun ba Allah, muna tozarta ɗakunan Allah. Nan da nan za ka yi noma ka je ka kwaso kayan ka ya zama tsiyar. In ba za ba yi babu ba kayan ba ka. Hatta ta'amura bi dhikrillah, har a raya su. Bal wa ma a'zama al-amakin al-amma, ya girman wuraren jama'a a ce nagari ɗin nan gaba ɗaya, wal mu'assasati, da makarantu. Yan makaranta musamman islamiyya, kai kowace ba. Dole ne a yi masallatai, a tsare lokutan sallah. Malamai an gama ba ku dukkan komai. Tunda za ta yi ga malamin ayar kenan, ga malamin kaza nan, ga malamin qur'ani ko aboko. Saboda haka nan a taro ku tsofaffi ko manya malamai ko za ku taro yaran nan. Wani lokaci sau da dama sai ka je ka da makaranta, malamin ma ya gudu, yaran ne suke haɗuwa su yi jam'i da kansu. Sai ka makaranta ta mutu, malamai an faɗi. Wani makarantu kullum dole ne malami makarantar isala ko ɗanka za ka sa a ciki, ya kamata ka samu wani wuri ka maki, kaga yadda suke sallah, kaga yadda suke tarbiyya, kaga akwai wanda in lokaci ya yi wannan hau keken sai fita da gudu, wancan hau mashin ɗin sai culla, wannan ya ɗauki motar sai gangara, wannan ya ɗauki yaran nan haka za su yi sun ga dama su yi sallah, in ko ba su ga dama su zauna na haya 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 haya, aka samu mutum 10 suka yi sallah, an gama sallah, an gama sallah, sauran kawai su tafi hayaniyansu. To dole ne a ɗauki mataki malaman addini. Kam nahtaju littafkiri, muna da tsananin bukatuwa da tunatarwa bi qimatin zikiri fi wasa'il ilam, a kafofin watsa labarai ne muna da bukatan wa'azozi na ambaton Allah wa manahijit ta'lim, muna da bukatan hatta a cikin syllabus curriculum din ya kamata an bawa ambaton Allah wani matsayi na ga makin ɗinsa, kuma dole ya zama daga cikin subject ɗin da yake dole, kuma mutane za su dinga bi, malamai za su dinga bi Iya tarbiyyarka ga bin Allah, iya tarbiyyar market ɗin da za a baka wajen tarbiyyar. Wal mu'assasat a fil barri wal bahri, a ko ina ake da wata cibiya dole a mayar da hankali akan addini. Wa fi jawi sama, bal hunaka man yara anna thawaba dhikri, cikin malamai akwai wanda yake gani ladan ambaton Allah yasilul mauta. Ka tsaya ka yi tasbihi, ka yi tasbihi, ka yi tasbihi, ka ce ya Allah, wannan tasbihin da zai ka kai wa babana. Ya Allah, wannan tasbihi, ka yi tasbihi, ka yi tasbihi, ka ce Allah, wannan tasbihin ka kai wa mamata. Ka yi tasbihi, ka yi tasbihi, ka ce wannan ka kai wa kakata. Ko Allah ka kai musu gaba ɗaya. Ga mamata nan, ga kakata nan, ga babanka, ga kakanka. Ka yi tasbihi, ana yin tasbihi a ce Allah ka kai sakamakon ga mahaifina. To kai ma ba kai ba. Ko yanzu misalin za mu yi sallar juma'a, za ka ga wani ina ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, hira za a ƙwace ne. A ɗaga murya sama a ɗakin Allah, ba masu hankali na cikin ɗakin Allah. Ɗaga murya cikin masallaci, ɗaga murya a masallaci na kawo duhun kabari, na kawo ina ma daga cikin alamomin tashin alkiyama. Ya zama masallaci bai da kima, masallaci bai da daraja, hayaniya a masallaci, gaddama a cikin masallaci, ma anzalallahu bihi min sultan. Kawai an mayar da masallaci wani dandalin kaza. Dole ne da kula a bi tarbiyyar masallaci da ladabin da yake gudana, fatan mutanen ciki masu samu ladabi. Al-muhadarat, na'am.
Saboda wala ne muna kasuwanci a shagon da muke, wani lokaci in ba ciniki sai a ɗauko waya ana mai kuma ta musun siyasa. Na ga yana ce ya kamata in zaman da muke zuwa mu tasbihi muna da ambaton Allah, Allah ya kawo mana mafita. To na yi magana.
To dama ai an ce fa zakkir in nafati zikra. In ka gaba amfani sa ka bari ka ci gaba da kai kaɗai. Ka iya tunawa yanzu misalin da ma ka ce ni gidanka, ka ce ko a gidanka yanzu sai ka tadda ka ce wa matanka sai kaza, sai ka tadda su suna kallon wani abu. Ai maganan ba ta kasuwa, ta wuce kasuwa har gidan. Bakan damiya ce. Ni na ciki, amma a ce maka da so samu ne ina ma shagonka ne, kamfaninka ne, ka buɗe ɗinki, kana da kekuna da yawa, kana menene da yawa, to a nan ne za ka iya sa wannan doka. Dole aka zauna aka fara gaddama, aka fara ce a'a, ba gaddama ya kamata mu yi ba, cikin lalama, cikin hikima. Ba kuma shagon ka ku ruɗe da la ilaha illa ka ganin za ku kawo wani abu sabo garibi. Ba wannan garibi za ku kawo. A tsaya iya abin da ya dace, ka ce musu ga abin da ya kamata mu yi, ga abin da inda ka ajiye su ɗin nan kana da ladan sarrafa shagon kai zama ana zuwa shagon ka ga shagon bawan Allah. Amma ka je kila kai ma a tashi bai ka je, to sai dai lallabawa. To saboda haka nan abin da ake magana an bato, duk da dai magana ta yi daidai tunda tunatar da su da wajen mu laccoci. In aka ce za ku yi lacca, to duk yadda za ku yi ku tabbatar da kun sa akwai ambaton Allah a ciki. Nadawa ta aka ce za a yi samina, saminoni, wa fil khutabi, hudubobin ranar juma'a duka, wa fil khutab wal munasabati, wata alaka da ta faru a yi wa juna nasiha. Dariyan nan ba haka, mun zama manya, mun zama dattawai, yara na koyi da mu da abin da muke aikatawa, abin da muke ɗin shi za su dinga aikatawa. Fil barri wal bahri, tudu ne ko a ruwa ne mu'assasar take, fi jawi sama. Bal hunaka man yara anna thawaba dhikri, na da baya ko ambaton Allah yasilul mauta. Tilka dhikra wa dhikra tanfa'ul mu'minin. Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم اجعلنا من المتقين، وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون.